Ku tsaya mu kalli wannan bidiyon tare da ku. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Sannan ya ci gaba da nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Allah ya raba mu da sharrin Wahabiya makiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kalli wannan bidiyon.
Harkan addini, kai gwamna ne ba malami bane, ka cire hannunka a harkan addini. Yawa, ka cire hannunka a harkan addini. Idan ka yi ɓatan kai, Hamanan Naija ya kai ka ya baro ka, to wallahi ka zo Bauchi a baka labari. Hamanan Bauchi ya kai na Bauchi ya baro shi, kuma ya bar shi a titi yanzu. Rogo. To wallahi za ka yi mutuwar tsaye, za ka mutu ba can ba ɗan. Yawa. Saboda haka sunna da ka ganta, sunna kuturwar uwa ce, zama da ke dan dole. Yawa, baka isa ka hana karantar da sunna ba a jihar Neja, baka isa ba. Amma ina maka ne albishir da cewa in wannan ka ɗauko, to in ka yi wasa sai ka fi biyar lalacewa, kafin tara wallahi an goga ka da ƙasa.
To gwamna, ka ji, dukkan masoya Annabi suna tare da kai, duk bima fi abin da ya shafi kai har wanda ba ma musulmai ba, duk suna tare da kai. Wahabiya ita kadai ce ta ware maka. Kar wani dogayen gemuna su yi ta kiranka suna maka barazana, suna sa ka zo ka fito ka ce a ka jin. Kar wani ya razana ka, dan kun san sun saba haka sharrin Wahabiya. In wani ya fito ya kaftare su, ya yanke kafafun faratun da suke ya kusan al'umman manzo Allah da shi, to sai kaga sun fito suna maganan wai kaza kaza, su yi ta mai ihu. Mutum sai ya tsorata, ya hau kan ya zo platform ko ya hau kan wani gidan jarida yana ba su haƙuri yana janyewa. Kar su baka wannan tsoron. Ka sani a ɓangarorin addinin Najeriya duka suna tare da kai akan wannan maganan da kai. Tijjanawa masoya manzon Allah kaf muna tare da abin da ka faɗa, wajibi ne a daina amfani da masallatai gurin rarraba kan mutane. Mun yadda da wannan abin da ka faɗa, kuma mun yadda muna bayan ka a yaƙin Lakurawa da kake yi. Gwamnan jihar Neja, ka ji da kyau, Tijjanawa masoya manzon Allah kaf muna bayan ka. Kadirawa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaf suna bayan ka na cewa a daina amfani da masallatai don wajen rarraba kan al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi da ta'addanci ana bayan ka, ba gudu ba ja da baya. Yan Shi'a na san su ma suna bayan ka, basu yadda da cewa ai amfani da masallatai wajen rarraba mutane ba. Yan Qur'aniyuna basu yadda ai amfani da masallatai gurin rarraba mutane ba, basu yadda kuma kar a yaƙi ta'addanci ba. Mutanen da ba su ɗariƙa, ba su Shi'a, ba su kaza, zallan musulmai, su ma suna bayan ka. Wannan bangarori musulmai biyar ɗin suna bayan ka. Su waye suka ware suke fushi dan kayi magana akan Lakurawa? Yan ta'adda, yan uwansu Wahabiyya, maƙiya Annabi. Su kadai ne, su kadai ne. Daga kasu zo su cika ka da hayaniya. Ah, ga zaɓe ba su da komai, iskanci ne, hayaniyar banza ce. Ba su da komai, ba su da komai, ba su da komai, ba su da komai. Karka wani tsorata. Abinda ka faɗa ka faɗi daidai, ka tsaya akan haka. Cewa masallatai wajibi a yi amfani da su gurin haɗa kan al'umman Annabi, ba gurin raba kan al'umma ba. Yaƙi da ta'addanci, kar ka ji tsoro dan ka taɓa yan uwansu su fito akan mimbari suna ba yan uwansu kariya. Kar ka ja da baya, kar ka ja da baya. Wannan duka al'umman manzo Allah suna tare da kai. Kuma abin da muke ce maka, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma a yanzu zamu baka formula, zamu baka formula daga Annabi na gane yan ta'addan nan, sawa'un suna daji ne ko suna cikin gari. Zamu baka wannan formula. Duk gwamnonin Najeriya, ku yi irin abin da gwamnan Neja yi in kuna so a zauna lafiya a ƙasar nan. Bindiga ba ta kashe aƙida, ku fahimta, ba ta kashe ta'addanci. Abin da za ku kashe shine ideology, tunanin da aka zuba musu, wannan virus ɗin da ya kama kwakwalwansu, wannan gubar da tana so a kwakwalwansu, wannan gubar za ku yi ƙoƙari ku raba su da shi. Dan ko kun kashe wasu ma suna cikin dajin, yan birnin suna nan suna yi wa yan uwansu addu'a, za su koma su ji su ɗau bindiga su ma. Abin da ya kamata ku yi, aƙidar gurin da ake yaɗa ta, tushen da ake bubbugar da ita, nan za ku sare jijiyan ku datse ta, to nan ne kun yi maganin abu.
Tana saya DDS data.
Salamu alaikum. To da farko dai sunana Faiza Abdullahi kamar yadda kuka sani.
Sunana Muhammad Muhammad, wanda kuka fi sani da MC Links.
Jaruma a cikin masana'antar Kannywood, musamman a cikin shirin Garwashi Lawisa Matar Gaddafi.
Ɗan jarida, hadimin al'umma.
Ina masoyana.
Shin bana maku albishir da sirrin sauƙaƙewar aiki na gurin isar da saƙonni ba?
Wanda za ku je App Store da Play Store kuma ku sauke naku.
Kasancewan ku mabiya masu fatan alkhairi ga MC Limsi, naga cewa ɓoye sirri na a gare ku ban kyauta ba.
Wannan data ba kowace irin gama garin data ba ce, ita ce DDS data. Domin kuwa ana iya biyan kuɗin jarrabawa kamar irin su WAEC da NECO da NABTEB. Za ka iya biyan kuɗin wuta ta DDS data. Bugu da ƙari, za ka iya siyan katin ka na kallon TV ka kamar irin su StarTimes, Go TV da kuma DSTV. Sannan a DDS data za ka iya siyan katin kamar na yin waya. DDS data, ainihin data mai inganci.